Fassarar Ƙur'ani daga Abu Yasir Institute muka kawo. Fassarar Ƙur'ani daga Abu Yasir Institute muka kawo. Fassarar Ƙur'ani ne daga maluman namu. A malaman sunna domin su ne idanunmu.
La ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
نعم.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأسعد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ko wannan dare na Laraba mai albarka, wanda ya dace da 7 ga watan Ramadan, shekarar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina 1444, kuma shine ya dace da 29 ga watan uku, watan March na shekara ta 2023 miladiya, wanda idan 'yan uwa ba su manta ba, muna nan muna karatu a cikin Suratul Isra a tsakiyarta, wanda a jiya mun karkare bayani gwargwadon wato iko game da abin da ya danganci wato ayar da ta gabaci ayar da Alaramma ya ja mana, wato shine faɗin Allah ta'ala, walaƙad karramna bani Adam, wanda kusan muka ɗauki yini biyu muna tantaunawa a kanta saboda muhimmancinta da kuma irin girman saƙon da take ɗauke da shi, wanda wato muka ji irin abin da malamai suka tantanka a kai kuma suka fito mana da shi, wanda zai ƙara nuna mana irin mutuncinmu da matsayinmu a gurin Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala. Da haka kai tsaye yau za mu tashi ayar da take biye da ita, wato shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yawma nad'u kulla imamin bi kulla unasin bi imamihim. Na'am.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Na'am.
فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ma'ana ka gaya musu, ka ba su labari ya kai Annabi Muhammad, game da ranar da za mu kira kowaɗanne mutane bi imamihim, da jagoransu. Allah ya ce, faman utiya kitabahu bi yaminihi, dukkan wanda aka danƙa masa littafin ayyukansa da hannun damansa, fa'ula'ika ya ƙara'una kitabahum, waɗannan su ne waɗanda za su ringa karanta littattafansu, ma'ana cikin farin ciki da jin daɗi. Wala yuzlamuna fatila, Allah ya ce ba za a taɓa zalunta su ko daidai da wato abin nan ɗin zaren hancin dabino ba.
Domin alfatil shine wato idan ka buɗe dabino, musamman ɗanye-ɗanye, ƙwallon zaka ga wani zare a tsakiyar wannan tsagun nashi. To wannan zaren shine fatil. Naƙir kuma da Allah ya faɗa shine in ka juya bayan shi zaka ga wani abu kaman cibiya, shine shi kuma shine naqir. Na haka da su Allah ya kwatance ta fuskar zalunci. Akwai inda Allah ya ce la yuzlamuna naqira, akwai inda Allah ya ce la yuzlamuna fatila, kamar nan gurin. Saboda haka wannan aya, kamar yadda muka ji fashin bakinta da Hausa, malamai masana tafsirin Alƙur'ani kamar malaman lugha ta fuskar lugha, al-Imamu Zajjaj, wanda masani ne ta fuskar yaren Larabci da kuma grammatical abubuwa ta fuskar Larabci, ya ce Allah ya ce yauma nad'u, yauma, sai ce abin da yasa aka yi wa yauma fataha a nan gurin saboda akwai fi'ilin da aka kaddara kafin ita, shine uzkur yauma, ma'ana ka ambata musu, ka labarta musu ranar da. Sannan ya ce yauman, ita kuma yauman abin da take ɗauka shine yaumul qiyama. Abin da ake so manzon Allah ya bamu labari a nan shine yinin ranar alkiyama. To shine sai malam yake cewa yauma nad'u, wannan shine qira'al jumhur, yauma nad'u kulla unasin bi imamihim. Amma al-imam al-Hasan al-Basri, Allah madaukakin sarki ya ji kansa, ya karanta da cewa yauma yad'u kulla unasin, da ya karanta shi yauma yad'u kulla unasin, ya zama cewa kenan yad'u Allah, yad'u Allah jalla wa ala kulla unasin bi imamihim, ko kuma wanda Allah ya wakilta ya kiran, ko shi Allah da kanshi, kamar yadda Imam Abdul Malik ibn Habib Abu Imran al-Jauni shi kuma ya karanta yawma yud'a kullu unasin bi imamihim, yawma yud'a kullu unasin bi imamihim. Abu Imran al-Jauni ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, malami ne tammi na hadisi cikakke. To shi haka ya karanta, kamar yadda dukkan waɗannan wato riwayoyi da muka ambata, al-Imam Ibn al-Jauzi a cikin Zadul Masir ya kawo su. Allah ya ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. A nan gurin al'imam ɗin, malamai suka ce to me ma'ana imamuhum a nan gurin, me ma'ana shi? Allah ya ce ranar alkiyama, ranar da za mu kirayi kowaɗanne mutane, kowace al'umma da jagoranta. To me Allah yake nufi da imam a nan gurin? To shine malamai suka yi bayanai, duk kusan malaman tafsiri sun yi bayani. Imam al-Mawardi yake cewa a cikin tafsirinsa, yake cewa malamai sun kawo zantuka guda biyar. Waɗannan zantukan guda biyar su ne Ibn al-Jauzi a cikin Zadul Masir ya dunkule su, ya ce guda huɗu ne. Ya ce wasu malaman sun ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar alkiyama, ka ba su labarin ranar alkiyama, ranar da za mu kirayi kowace al'umma bi imamihim, suka ce bi ra'isihim, bi ra'isihim, ma'ana da shugabansu. Sai aka fassara al'imam a nan gurin da kalma ar-ra'is, ma'ana za a kirayi kowaɗanne al'umma da wato ra'is ɗinsu. Wasu suka ce bi nabiyihim, wasu suka ce bi kitabi a amalihim, wasu suka ce bi kitabil munazzali alaihim. Waɗanda suka ce yau nad'u kulla unasin bi imamihim, suka fassara shi da cewa bi nabiyihim, abin da ake nufi da imam ɗinsu a nan shine annabinsu, ma'ana kowace al'umma za a kirawo ta tare da annabinta. Kamar yadda inda za a zo a ce mutanen garin Adamawa, to sai a ce ina gwamnan Adamawa, ya jagorance su, yana gaba tinkis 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 gaba ɗaya da 'yan Jimeta da 'yan Mayo Belwa da 'yan waye, kowa yana bin shi. Ina fatan mun gane, kowa yana biye da shi. To haka Allah maɗaukin sarki zai kirayi kowace al'umma, annabinta na gaba, ita kuma tana biye da shi. Wannan fassarar farko, malaman da suka ce a ma'anar imam a nan shine me? Shine annabi, shine annabi. Suka ce muna da ayoyi wanda suka tafi akan wannan. Akwai Imamu Anas dan Malik, Akwai Imam Sa'id ibn Jubair, akwai Qatada ibn Di'amat Sadusi, akwai Mujahid ibn Jabr. Dukkansu manyan malaman tafsirin Alƙur'ani ne daga sahabban Annabi Muhammad zuwa tabi'ai, waɗanda suka fassara wannan kalmar imam da annabi. Suka ce daga cikin abin da yake nuni zuwa wannan faɗin Allah Ta'ala, wali kulli ummatin rasul.
ولكل أمة رسول.
Na'am.
فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Suka ce wannan ayar tana ƙarfafa fahimtar da muka tafi a kanta ta cewa al'imam a nan gurin ana nufin annabi. Suka ce saboda Allah ya ce wali kulli ummatin rasul, kowace al'umma tana da manzanta. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah Ta'ala, wa in min ummatin
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Allah ya ce babu wata al'umma face sai da mai gargaɗi ya zo ya shuɗe a cikinta. Ma'ana shine li kulli ummatin rasul, kowace al'umma da kuka gani tunda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ya yi duniya, to babu wata al'umma da ta zo ta wuce babu mai gargaɗi a cikinta, babu manzo a cikinta. Suka ce sai Allah ya ce fa'iza ja'a rasuluhum, idan manzansu ya zo. To wannan zuwan malamai suka fassara da zuwan da zai ranar alkiyama ya tsaya don ya shaida irin sakamako da hukuncin da za a yi wa al'ummarsa. Fa'iza ja'a rasuluhum qudiya bainahum bil qisti, za a yi musu hukunci da adalci, wa hum la yuzlamun, ba za a taɓa zalunta su ba. Saboda haka wannan ya nuna cewa kowace al'umma za ta zo, za a yi mata hukunci a gaban annabinta, shine mai ba da shaida, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Suratun Nisa, fa kaifa idza ji'na min kulli umma.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka samu kanka, ya za ka yi, wanne irin yanayi za ka tsinci kanka a ciki? Idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan ya zama kowace al'umma mun zo da wanda zai ba da shaida a kanta. Annabi Musa mun zo da shi ya ba da shaida a kan Banu Isra'il, a kan Yahudu. Annabi Isa an zo da shi ya ba da shaida a kan Kiristoci. Annabi Salih ya ba da shaida a kan mutanensa. Annabi Hudu ya ba da shaida a kan mutanensa. Annabi Lut ya ba da shaida a kan mutanensa. Annabi Shu'aib, Annabi Ibrahim, da sauran annabawan da muka sani da waɗanda Allah bai ba mu labari ba. Allah ya ce waji ina bika, kai ma muka zo da kai, kai ma Muhammad, ala ha'ula, a bisa wannan al'umma, shahidan, a matsayin mai ba da shaida. Ya za ka samu kanka? Wani irin yanayi za ka tsinci kanka a ciki? Wannan ayar na ɗaya daga cikin ayoyin da aka rawaito sun sa manzon Allah kuka da hawaye. Wata rana ya ce da Abdullahi ɗan Mas'ud, ka karanta mun Alƙur'ani. Sai ya ce, a aqra'u alaika wa alaika unzil? Manzo Allah, sai yanzu ina karambanin karanta maka Alƙur'ani bayan kai aka saukarwa da Alƙur'ani? Sai ya ce, inni uridu an asma'ahu min ghairi. Sai ce ina so ne na riƙa jin shi daga bakin wani ba ni ba. Ko da yaushe ni nake karantawa, to ina son in ji wani ya karanta Ƙur'ani, in ji test, in ji ya ake ji. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na fara karanto mai daga cikin Suratun Nisa, ina ta karantowa, ina ta karantowa. Ya ce ina zuwa daidai wannan ayar, fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Ya ce sai na ga manzon Allah ya fashe da kuka, ya ce hasbuk. Saboda wato yanayi ne da mallakar kai za ta yi wahala. A ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da tausayinsa da jin kansa da fatan rahamar da yake wa al'ummarsa, yana ji yana kallo zai ba da shaida akan wane bai imani da ni ba, yana ji yana kallo zai ba da shaida akan wane fasuhukan fasuhukan, ai nesa da shi saboda ya canja abin da Allah ya kawo. Saboda haka wannan mauƙifi ne wanda yake mai tsananin gaske ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba makawa sai ya auku, kuma ba makawa sai hakan ta faru. Da haka suka ce to kun ga wannan ayar Ita ma tana ƙara fito da ma'anar cewa yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ana nufin bi nabiyihim, za a zo da annabinsu su waɗannan al'ummar. Haka nan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alayhim.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم.
Na'am.
وجئنا بك شهيدا على هؤلاء. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى وموعظة وهدى وذكر للمسلمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Wannan yauman ita ma nafsun irin waccan yauman ce. Ka ba su labarin yini na alkiyama wanda za mu tashi fi kulli ummatin shahidan alaihim, kowace al'umma za mu tashi mai ba da shaida a kanta kuma min anfusihim, wanda yake daga cikinsu yake. Ba Allah ya gaya mana shi ma manzon Allah daga cikinmu yake ba? Laqad ja'akum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa wani manzo mai girma ya zo muku wanda yake daga cikinku yake, ba bare ba ne, irinku ne a cikin wannan al'umma yake, balarabe ɗan ƙabilar Ƙuraishawa, kowa ya san shi. To shine Allah ya ce ranar alƙiyama na ba'athu, za mu tashi fi kulli ummatin shahidan, a cikin kowace al'umma za mu tasan mata mai ba da shaida, za mu zo da wani ya ba da shaida alaihim a kansu, min anfusihim, wanda yake ba bare ba ne, a cikinsu yake, ba bare ba ne, zai ba da shaida a cikinsu yake. Allah ya ce waji ina bika shahidan ala haula, sannan kai ma Annabi Muhammad mu zo da kai a matsayin mai ba da shaida akan waɗannan al'ummar taka. Saboda haka kun ga kenan magana waɗannan malaman tana da ƙarfi cewa abin da ake nufi bi imamihim ma'ana shine bi nabiyihim. Shine har Ibn al-Jauzi, Allah ya ji kansa da rahma, yake cewa za a ce ya ummata Musa, haka za a kirawo a ce ya ku al'ummar Musa, sai ya taho Annabi Musa ya fito. Ya ummata Isa, za a ce ya ku al'ummar Annabi Isa, sai Annabi Isa ya fito. Ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, za a ce ya ku al'ummar Annabi Muhammad, shi ma haka zai fito sallallahu alaihi wasallam. Duk da manzon Allah ya gaya mana irin gatan da Allah zai mana ranar gobe kiyama, ya ce antum tufuna 70 umma, ice ku ne cikamakon al'umma 70, ma'ana duk al'ummomin da suka zo to ku ne cikamakonsu. Wa antum awwaluha, amma ranar gobe kiyama ku za a fara saurara don a yi muku hukunci ku san na yi kafin kowace al'umma. Wannan ba ƙaramar daraja ba ce, wallahi ba ƙaramar falala ba ce. In kana son ka gane a taƙaice ba tare da an zurfafa ba, ka je yanzu layin ATM, kana baya a ce maka zo ka shiga gaba, za ka gane an maka alfarma. Ina fatan mun gane, ko ba haka ba ne? To balantana kuma a layin alkiyama a ce ku ne na ƙarshe layi za a biyo, amma a ce ku shigo ku za a fara da ku, alfarma ce ko ba alfarma ba ce? To shi sa manzon Allah ya ce nahnul akhirun as-sabiquna yawmal qiyama, mu ne al'ummar ƙarshe amma da mu za a fara sakamako ranar gobe kiyama. Allah ka ƙetarar da mu. Da haka wasu malamai a nan gurin wata fa'ida da na ga Ibnu Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa, yake cewa wasu malamai magabata suna cewa wannan ba ƙaramar daraja ba ce ga malaman hadisi da ma'abota hadisin manzon Allah, waɗanda suka shagaltu da ko da yaushe karatun hadisin manzon Allah da karantar da shi. Ya ce wannan ba ƙaramar daraja ba ce, domin ba su da wani shugaba, ba su da wani jagora, ba su da wani liman sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun ji magana ta farko kenan. Magana ta biyu suka ce yau nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kirayi kowace al'umma da jagoranta.
Suka ce bi kitabihim allazi unzila ala nabiyihim min at-tashri'. Littafin da aka saukarwa annabinsu wannan aka shar'anta musu umarni da hani shine ake nufi imamuhum a nan gurin. Ma'ana kowace al'umma za a kiraye ta dawa da wato da littafin da Allah ya saukan mata da shi, kamar yadda Imamu Dhahak da Ibn Zaid suka faɗa. Imamul Qurtubi yake cewa ai bi kitabihi alladhi kana yatlu. Kowace al'umma za a zo mata da littafin da take karantawa. Da haka Kiristoci za a ce su zo da Bible in dai shine littafinsu, in kuma babu za a ce su zo da Injila, su ɗauko kayansu su taho da shi, shine jagoran nasu da Allah Maɗaukakin sarki ce za a kiraye su da shi. Imam al-Qurtubi ya ce fayud'a ahlut taurati bit taura, ma'abota at-taura su ne al'ummar Annabi Musa, za a kira su suna rungume suna ɗauke da at-taura. Wa ahlul injili bil injil, masu injila su ma za su zo da shi. Ya ce wa ahlul qur'ani bil qur'an, ma'abota alqur'ani mu kenan, mu ma za a kiraye mu muna rungume da alqur'ani mai girma. Fayuqalu, sai a ce da su ya ahlal qur'an, ya kuma abota littafin alqur'ani, ma za amiltum, me kuka yi da alqur'ani? Kun yi aiki da alqur'ani? Halim tathaltum awamira, kun kwatanta abin da qur'ani yake umartar ku da shi? Halijtanabtun nawahi, kun nisanci abin da alqur'ani yake hana ku da shi, yake hana ku aikatawa? Malam yake cewa abin da za a yi musu kenan shine ma'anar yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Magana ta uku shine kamar yadda muka faɗa, wasu malaman suka ce bi imamihim ai bi ra'isihim. Ar-ra'is ya sha bamban da annabi. Kar ka ɗauka cewa ar-ra'is annabi shi ra'is ne wa ziyada. An gane ko? Kullu nabiyyin ra'is wa laysa kullu ra'isin nabi. Duk wani shugaba, duk wani annabi shugaba ne, amma ba kowane shugaba ba ne annabi. Ina fatan mun gane. Suka ce bi ra'isihim, ma'ana za a kiraye su da shugabansu. Sai suka ce allazi ya'tammuna bihi, wanda suke koyi da shi. Da haka waye abin koyinka? An gane ko? Wane ne abin koyinka? Wane ne jagoranka a addini? Ita ce magana yanzu. Gwargwadon jagorancin da kake da shi a addini, to wannan jagorancin za a kiraye ka tare da wa'annan jagororin. Imam Abu Salih ya rawaito wannan daga Abdullahi dan Abbas. Imam Ibn al-Jauzi ya ce sai a ce ya muttabi'i Musa, ku ji abin da za a faɗa, ya waɗanda suka bi Annabi Musa. Saboda yanzu can an kira kowanne annabi da al'ummarsa. Kun ga da aka kira kowanne annabi da al'ummarsa, akwai ummatul da'awa da kuma ummatul ijaba. Al'ummar da Allah ya aiko shi a cikinta, to ita ce ummatul da'awa. Ummatul ijaba kuma waɗanda suka yi masa biyayya. To a wancan bigiran da aka ce bi imamihim, za a kira kowanne annabi da al'ummar shi, ummatul da'awa ce nan, da muminai da kafirai da waye, dukansu za su shigo su biyo bayan shi. Amma a nan gurin da malam ya ce za a ce ya muttabi'i Musa, to ummatul ijaba ake nufi. Suwaye suka mai da Annabi Musa shugabansu bayan kasancewar shi annabi? Sun yadda cewa haƙiƙa abin koyi ne, abin aimaɗa'a ne, to su za a kirawo ku taho tare da Annabi Musa. Ya ummata Isa, muttabi'i Isa, ya ku waɗanda kuka yi biyayya ga Annabi Isa, kuka yi ɗa'a gare shi, to su za su taho tare da shi. Ya muttabi'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ku waɗanda kuka yi ɗa'a ga Annabi Muhammad, su ne za su fito tare da shi. Kun ga ashe kenan duk wanda bai yi imani ba, ba zai shigo wannan tafiyar ba, ba shi a ciki. To a ina zai fito? Sai malam ya ce ya muttabi'i ru'asa'ud dalal, ya waɗanda suka bi jagororin bata. Don haka su ma haka za su zo da wato tawagarsu, kamar yadda Allah ya ba mu labarin Fir'auna ranar alkiyama, ya ƙudumu qaumahu yawmal qiyamati.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار.
Na'am.
وبئس الورد المورود.
Ubangiji ta'ala ya ce Fir'auna zai jagoranci tawagarsa, mutanensa, ranar gobe kiyama ya shigar da su cikin wutar jahannama. Yana tafa suna biye da shi. To haka duk mutumin da ya bi wanda yake ɓatacce, ƙarshen final destination ɗinsu shine wutar jahannama. Final destination da zai kai su shine wutar jahannama. Saboda haka shi yasa waɗanda suka bi annabawa, gidan annabawan nan inda annabawa suka shiga nan za su shiga. Waɗanda suka bi mabiya annabawa, to inda mabiya annabawan nan suka shiga nan su ma za su shiga. Amma idan mutum ya zaɓi ya bi wani ɓatacce wanda yake ɗan bid'a ko wanda yake ɓatacce ne mulhidi, wanda bai yadda da Allah ba, yana zagin Allah, yana musanta Allah, kai kuma ka je ka zauna kana ganin shine malami, shine abin bi, to albishirin kara na gobe kiyama, idan aka tashi alkiyama za a ce dukkan waɗanda suke da irin wannan shugabannin su ware su koma bayan shugabanninsu. Kuma wallahi ba wanda ya isa ya ce zai noke, ba wanda ya isa ya ce shi ai zai canja gida a ranar. Wallahi ba za ta canju ba, saboda ai ka'ida shine yuthabbitu Allahu alladhina amanu.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Ubangiji ta'ala ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Waɗanda suka yi imani, Allah yana tabbatar da su da zance tabbatacce. Tabbataccen zance shine zancen Allah na gaskiya wanda Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da abi kalmar la ilaha illallah da abin da take janyuwa zuwa gare shi. Bil qawli thabit fil hayatid dunya, tun a rayuwar duniya, wa fil akhirah, haka nan kuma a ranar gobe kiyama. Dan haka Allah ya ce wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, Allah kuma yana ɗimautar da azzalimai. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Ubangiji yana yin abin da ya so ne. Dan haka ba wanda yake nuna wa Allah me zai yi ko yake gaya wa Allah yayi kamata yi. Saboda haka waɗannan malaman suka ce kamar yadda Allah ya ce waja'alna minhum a'immatan yad'una ila an-nar.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار.
Na'am.
ويوم القيامة لا ينصرون.
Allah ya ce mun sanya su su zanto wato shugabanni ne da suke kira zuwa wuta. Allah ya ce wa yawmal qiyamati la yunsarun, ranar gobe kiyama kuma ba za su taɓa samun wanda zai cece su ko ya taimake su ba. Saboda haka kun ga wa'annan su ma suka ce wato suka fassara wato wannan bi ra'isihim. Imamu Shankiti shi a Adwa'ul Bayan yake cewa wa hadha azharul aqwalu indi. Yace shi zancen da yafi natsuwa a gurin shi, yafi kwanta masa a rai, kuma yake ganin shine ma'anar wannan ayar, yace shine wannan fassarar ta cewa yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ma'ana bi ra'isihim. Da haka idan mutum ya fi mutumin da yake shiryayye, su shirya su kuma tsira tare. Idan mutum ya bi wanda yake ba shiryayye ba, su bata kuma su shiga wuta tare. Allah ya kiyashe mu.
آمين.
A fassara ta huɗu da malamai suka yi shine suka ce bi kitabi a amalihim. Imamuhum a nan ana nufin littafin aikinsu. Ku bambance tsakanin littafin da aka aiko musu tare da annabinsu, yanzu littafin aikinsu wanda mala'iku suke rubutawa kullum. Wanne yanzu mala'ikan yana nan yana rubuta aikin da muke yi da maganar da muke faɗa da duk wani abu da muke yi. To wannan littafin shine ake Allah yake bayani cewa shine imam ɗinsu, shine jagoransu, wanda rana gobe kiyama za a zo tare da su da wannan littafin, kowa yana riƙe da nashi. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan shine wannan ita ce magana Abdullahi dan Abbas, sannan kuma da Abul Aliya Ar-Riyahi da Hassan Al-Basri da Dhahhak ibn Makhlad. Imam Al-Qurtubi yake cewa wal kitab yusamma imam, ana kiran littafi da imam, jagora. Yake cewa li'annahu yurja'u ilaihi fi ta'arrufi a'malihim, saboda idan ana so a gane me mutum ya aikata, to wannan littafin nashi za a koma zuwa gare shi. Saboda haka ya zama uwa wannan littafin shine jagoran wannan mutumin. Saboda haka Allah ya ce ranar alkiyama kowanne mutane, kowanne ɗaya a cikinmu Za a kirawo shi ne tare da littafin shi na ayyukan shi, yana riƙe da shi, yana ɗauke da shi. Imamu Ibnu Kathir ya ce ni wannan zancen shine ya fi rinjaye a gurina. Ya ce saboda dalili na ɗaya, in ji Imamu Ibnu Kathir, ya ce wannan magana ta yi daidai da ayar cikin Surati Yasin da Allah yake cewa wa kullu shay'in ahsaynahu.
وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Dukkan wani al'amari, duk wani abu, to yana nan mun ƙididdige shi a cikin imamun mubin, wato shine littafin mafi girman littafi da yake gurin Allah, shine Lauhul Mahfuz. Sai ce ku duba, Allah ya kira Lauhul Mahfuz da imamun mubin, imamun mubin. Ya ce saboda haka kenan wannan kalmar yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, za mu iya fassara shi da cewa littafin mutane wanda ake rubuta musu ayyukansu na alkhairi ko ba na alkhairi ba. Ya ce sannan yake cewa wato da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Jafiya, Allah yake cewa wa tara kulla ummatin.
وترى كل أمة جاثية.
Na'am.
كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Ubangiji ta'ala yake cewa ranar gobe kiyama za ka ga kowace al'umma a guri ɗaya a dunkule, al'umma manzon Allah a haɗe, al'umma Annabi Musa a gurin su daban, al'umma Annabi Isa haka, al'ummar kowace al'umma haka za ta zama guri ɗaya. Allah ya ce kullu ummatin, kowace al'umma daga cikin waɗannan al'ummomin da muka halitta, tud'a ila kitabiha, za a dinga kiranta zuwa littafinta. Kowace al'umma za a kiraye ta zuwa littafinta. Al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah ya ce yau ne za a yi muku sakamako akan abin da kuka kasance kuna aikatawa. Sai Allah ya ce hadha kitabuna.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Na'am.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Allah ya ce wannan shine littafinmu wanda yake gurinmu a ajiye, wanda muka sa a taskance shi. Yantiqu alaikum bil haqqi, yau shine yake furici da gaskiya a kanku. Kowa littafin shi shi zai ba da labarin waye shi. Yantiqu alaikum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Allah ya ce wallahi ko shakka babu mun kasance muna rubuce duk abin da kuke aikatawa. Babu abin da Allah ya bari banda ba a rubuta shi. Kayi da wasa, kayi da ganganci, kayi da kuskure, kayi ko menene, sai an rubuta shi. Sai dai kuma idan wani yanayi ya kama na tuba, ka tuban Allah ya ce a goge, sai a goge, amma sai an rubuta. To duk kuma abin da tuba bai sa Allah ya goge shi ba, to sai an karanta shi ranar gobe kiyama. Akwai wannan aikin a gaban ɗan adam. Gwargwadon tsawon rayuwarka, gwargwadon irin tilin takaddunka, gwargwadon irin adadin kalmomin da za ka yi, gwargwadon irin abin da za ka tara a cikin littafinka, gwargwadon nau'in aikinka, gwargwadon abin da za ka gani a cikin wannan littafin. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa wudi alkitab.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصيها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa wudi alkitab, a wannan yinin ne za a zo a ajiye wa kowa littafinsa na ayyukansa. Littafin da ake ta rubuta ayyukan mutum, Allah ya ce a wannan yinin za a zo da shi a ajiye shi. Allah ya ce fataral mujrimina mushfiqina mimma fi. A wannan lokacin ne za ka ga mujrimai waɗanda ba su yi aiki na gari ba a duniya, sun san babu alheri a cikin littafinsu.
Za ka gansu cikin firgici da tashin hankali saboda abin da zai bayyana a cikin wannan littafin. Wa yaqulun, Allah ya ce za su dinga cewa ya wailatana, suna cewa wace irin masifa suka samu kansu a ciki. Mali hadhal kitab, wanne irin littafi ne wannan aka kawo musu? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Dan abu dan ficici sai ka same shi a cikinsa, abin ma da kai babba sai ka same shi a ciki. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira. Al'amarin shine abin duk da suka aikata ne a duniya suka same shi gashi nan a fili tangararan, a halarci Allah ya kawo musu. Wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ubangijinka baya zalunta kowa, ya haramta wa kanshi zalunci. Inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ya ce na haramta wa kaina zalunci, ba wanda zan zalunta. Saboda haka fala tazalamu, shi yasa Allah ya ce kuma kar ku riƙa zalunci. Yawwa. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Na'am.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kuma kowanne ɗan adam mun riga mun rataya masa littafinsa a wuyansa. Duk abin da yake yi yana nan a wuyansa a rubuce. Allah ya ce wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban, wannan abin da muka rataya masa za mu fito da shi ranar gobe kiyama a matsayin littafi, takaddu ne. Yalqahu manshura, zai same su a gaban shi an baje mai su. Za a baje mai su a ce iqra kitabak, karanta littafinka da kanka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ba wanda zai ce maka uffan. In ka gama karantawa kai wa kanka da kanka hukunci. Abinda Allah madaukakin sarki zai kenan. Ka gama karantawa ka faɗi ina ne gidanka. Dama ai an gaya maka cewa a lahira gida biyu ne, daga gidan wuta sai gidan aljanna.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Iyakaci kenan, group biyu ne. Akwai group ɗin da suke fil janna, suna cikin aljanna, wa fariqun fis sa'ir, akwai group ɗin da suna cikin wutar jahannama. Saboda haka ka karanta, ka duba da kanka, ka faɗi ina ne ya dace da kai. Ba wanda zai ce maka uffa. Saboda haka Imamu Ibnu Kathir da sauran malaman da suke tare da wannan ra'ayin suka ce abin da ya sa muka fassara yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, muka ce bi kitabi a'malihim, saboda waɗannan ayoyin da suke goya ma wannan fassarar tamu baya, wanda sun tabbatar da cewa kowaɗanne mutane za a kiraye su ne rana gobe kiyama tare da littattafansu. Sai Ibnu Kathir ya yi wani aiki a nan, sai ya ce wala yunafi an yaji abin an yuja abin nabi. Ya ce amma kasancewar kowanne al'umma za a kirawo su da littattafansu baya hana kuma za a zo da annabinsu. Idza hakama Allahu baina ummatihi, idan Allah ya hukunci tsakanin al'ummar wannan annabin, fa innahu la budda an yakuna shahidan, ba makawa kowanne annabi, ko da an zo da al'umma da littafinsu na ayyukansu, to sai kuma kowanne annabi ya zama ya ba da shaida akan al'ummarsa. Sai ya ce bi amalihim, ya ce kamar yadda Allah ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب.
Na'am.
وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Ranar gobe kiyama ƙasa za ta zanto wato ta yi haske da hasken ubangijinta, za ta zanto ta ɗauki haske. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa wudi alkitab. To kun ga Fassarar ta shigo kenan. Za su kuma a zo a ajiye littafi, kowa za a zo a bashi littafin shi. Sannan waji abin nabiyina wa shuhada, sannan sai kuma a zo da annabawa da sauran masu ba da shaidu. Duk malaman da Allah ya tura muku a cikinku, wallahi sai sun ba da shaida. Kun ga wannan karatun da ake yi, wallahi sai an ba da shaida a kan shi. Duk wani karatu da ka ji a rediyo ko ka ji shi a talabishin ko ka karanta, wallahi shaida ce. Sai malamin ya ba da shaida cewa ya Allah, na zama ɗaya daga cikin wakilan Annabi Muhammad, kuma na yi iya abin da zan yi a cikin al'ummar da ka tura ni a cikinta. To ya rage kuma ga al'umma, ita kuma a lokacin za kuma ta amsa cewa ƙwarai ya yi. To ko kuma yanzu me kuka yi da wannan? Shine abin da zai biyo baya. Me kuka yi da ilimin da aka watsa a cikinku? Ilimi ne ko ta ina, a baku da yamma, a baku da safe, a baku da daddare, a baku a rediyo, a baku a talabijin, a baku a wayoyinku. Saboda haka idan ya zama cewa muna kallon network a matsayin wato wani ci gaba ne, to kuma mu kalle shi a matsayin ƙalubale da yake kanmu, domin akwai abubuwa da yawa waɗanda Allah zai kafa mana hujja da wannan network ɗin akan cewa Allah ya isan muku da shi. Saboda kana ɗakinka yanzu za ka iya kallon karatu ana yi, saɓanin da kana wata duniya kana bibiyar abubuwa da ake yi na karatuttuka, saɓanin da. Saboda haka Allah ya ce waji abin nabiyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Za a yi hukunci a tsakanin al'umma da gaskiya, Allah ya ce ba za a taɓa zalunta su ba. Saboda haka waɗannan su ne fassarori guda huɗu da malamai suka yi akan cewa akan kalmar yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ko dai ka fassara ta bi nabiyihim, da annabinsu, ko ka fassara ta bil kitabi alladhi unzila alaihim, littafin da aka saukan musu, ko ka fassara ta bi ra'isihim, shugabanninsu da suka riƙa yi wa da'a, ko ta aikin alheri ko ba ta aikin alheri ba, ko kuma ka fassara da wato bi kitabi a'malihim, wato littattafansu da ake rubuta musu ayyukansu na alkhairi ko na sharri. Na'am. Saboda haka shine sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa faman utiya kitabahu bi yamini.
فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Ubangiji ya ce faman utiya kitabahu bi yaminihi, dukkan wanda aka danka ma littafinsa da hannun damarsa, fa'ula'ika yaqra'una kitabahum. Allah ya ce waɗannan su ne fa waɗanda za su dinga karanta littafinsu, ma'ana za su riƙa karantawa cikin jin daɗi da farin ciki da annashuwa da fara'a da dariya da nuna wa mutane bishara, ku zo ku gani, yana karanto wa mutane ga abin da ya gani a cikin littafin. Allah ya ce wala yuzlamuna fatila, ba za a taɓa zalunta su ko daidai da kamar yadda muka faɗa irin wannan zaren dabinon da yake fitowa a cikin cikin dabino ba. Allah ya ce ba za a zalunce su ba. Duk abin da suka aikata na alkhairi za su tarar da shi a ciki, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa faman utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u ko.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية.
Na'am. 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 Na'am, Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini, amma kun ga dukkan mutumin da Allah ya taimake shi aka danka masa littafinsa da hannun dama, fa yaqul, zai riƙa cewa ha umqra'u kitabiya, ku zo ku duba, ku zo ku karanta littafina, ku zo ku kalli abin da yake cikin littafina. Yayi ne ya aikata tun a duniya, shi yasa yake yin wannan, saboda duniya ne gurin aiki. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, na tabbatar da cewa dama zan samu irin wannan sakamakon, saboda Allah ya ce in na yi kaza zai ban kaza, in na yi kaza zai ban kaza, in na yi kaza zai ban kaza.
Na tabbatar na kuma iya ƙoƙari na wajen yin haka. Fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya. Allah ya ƙara kawo mana ɗaya kishiyar, wa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغني عني ماليه هلك عني سلطانيه.
Allahul musta'an. Allah madaukakin sarki yake cewa wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, amma kun ga duk wanda aka miƙa masa littafinsa da hagu, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, abinda zai riƙa cewa shine ina ma da ba a bashi littafin nan ba, walam adri ma hisabiya, ina ma da ban san menene sakamako na ba, ya laita hakanatil qadiya ma aghna anni maliya, gashi yau na waye gari dukiyar da nake takama da ita ba ta yi min amfani ba, halaka anni sultaniya, mulkin da nake jin ina da shi ya tafi, babu shi, ba labarinsa. Sannan Allah madaukakin sarki in ya gama nadamar, Allah zai ce khuzuhu faghullu.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Allah madaukakin sarki zai umarni da a ɗauke shi a cilla shi cikin wutar jahannama. Ƙarshen bala'i kenan. To wannan a nan gurin malamai masana suka ce wato a farfajiyar alkiyama kenan abin da zai faru wajen karɓar littafi. Wannan shine ake ce ma al'ard, shine al'ard. Idan ka ji kana karatun tauhidi malamai suka ce maka al'ard, to suna nufin lokacin da za a bijiro da mutane wajen karɓar littafi. Duk da malamai suna cewa akwai wato al'ard guda uku ne. Akwai bijiro wadda za a yi wa mutane ta mujadala ce, Allah zai ƙyale mutane su ta jidali, yana jin cewa ayin aka zo zai ɗan yi musu, zai ɗan faɗi kaza, zai ɗan yi, yana tsammanin kamar Allah mutum ne. Sannan akwai wannan aka zo su kuma al'ard ɗin da za a yi musu da muminai, su kuma na uzuri ne, za a ba su dama su ta faɗa, sannan Allah ya ba su uzuri, ya gana da su, ya keɓe da su, sannan Allah ya musu uzuri. To sannan sai kuma a zo al'ard wannan na karɓar littafi. To shine Allah maɗaukin sarki ya gaya mana akwai wanda zai karɓa da hannun dama. Waɗanda za su karɓa ɗinnan da hannun dama, waɗannan su ne muminai salihan bayi. Allah ka sa muna ciki.
Amin ya Allah.
Alamu ne na cewa idan dai Allah ya taimaki mutum ya karɓa da hannun dama, to wannan alamu na cewa lallai shi ɗan aljanna ne. Shi yasa wasu malaman suka ce wajen karɓar littafin nan, shin sai an gama hisabi ne ko kuwa a farkon hisabi? Wasu suka ce ai sai an gama hisabi zan zo za a shiga aljanna. In aka ba mutum to kamar wani tiket ne na shiga aljanna. Wasu suka ce a'a, ai a farkon al'amari ana tasowa daga kabari, a farko farkon al'amarin hisabi za a ba mutum littafin shi. Suka ce saboda ai Allah maɗaukakin sarki ya faɗi cewa a lokacin zai ce ha umqra'u kitabiya, a lokacin ne bayan ya karɓa za a ce iqra kitabak. Ba a ma zo kan maganar displaying ɗin ayyukan ba tukunna, sai ya karanto za a fara displaying ɗin ayyukansa. Suka ce don haka a farko ne. To kun ga mummunai, muna fatan Allah ya samu a ciki, salihan bayi waɗanda za a miƙa musu littafinsu da hannun dama. Sannan akwai waɗanda za su karɓa da hannun hagu kuma ta baya, su ne kafirai. Duk wanda bai imani ba zai karɓa littafin shi da hannun hagu kuma ta baya zai karɓe shi, shine kafiri kenan, duk wanda bai imani da Allah ba. To sai aka ce to ina usatul muwahhidin, ina waɗanda suke masu saɓo ne, su musulmai ne amma masu saɓo, kuma ba za su shiga aljanna ba a karan farko, sai sun yi bursuna a wuta. Su kuma ta yaya za a yi su karɓi littafinsu? Sai wasu malaman suka ce su da hannun dama za su karɓa. Sai dai ko da sun karɓa da hannun dama, to ba zai ba su damar su shiga aljanna ba sai sun gama zaman bursuna a cikin wuta. Allah ka kiyashe mu.
Wasu malaman suka ce a'a, su usatul muwahhidin su ne za su karɓa da hannun hagu ta gaba, amma su waɗanda suke kafirai su kuma da hannun hagu ta baya. Al'imamu Safarini a cikin al'aƙidar Safariniya ya ƙarrara wannan maganar, ya faɗi wannan maganar, ya ce shi abin da yake gani, in ka haɗo ayoyin tun da can cikin suratul Shaƙa, ‘yan shiƙaƙ kenan ko, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa za su karɓi menene?
فأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi, amma kun ga wanda aka miƙa masa littafinsa ya karɓa ta baya, fa sawfa yad'u thubura, to ranar shine zai riƙa cewa ya shiga uku. Allah ya ce zai riƙa cewa ya shiga uku. To kun ga kenan a ce abu uku ne. Akwai karɓa da hannun dama, wannan ba mu da ishkali, salihan mumminai cikin bayin Allah su ne za su karɓa waɗannan. In suka karɓa, shaida ce ta cewa sun ƙetare dukkan wata barazana ko da wani firgici da mutane za su fuskance shi ranar gobe kiyama. Allah ka samu a ciki.
Amin ya Allah.
Da haka babu saɓani akan cewa tsakanin malamai, kafirai da ba su yi imani ba su ma za su karɓa ne da hagu kuma ta baya. Su ne waɗannan wara a zaharihi kenan. An gane ko? A inda ake saɓani shine musulmai waɗanda suka mutu suna aikata aikin saɓo, Allah bai yafe musu ba, sai sun yi bursuna a wuta. Wasu malaman suka ce za su karɓa ta gaba da hannun hagu, wasu suka ce a'a, da hannun dama. Amma dai malaman da suka tafi akan cewa, na ga Sheikhul Uthaymin, duk sun tafi akan cewa da hannun dama za a ba su, saboda suna ganin wanda dai zai karɓa kafiri ne ta hagu. Amma Imamu Safarini, wanda ko magana shi ne a gurina tana da ƙarfi, musamman akwai hadisin Sayyidatina Aisha da za mu ji, wanda yana nuna kusan hakan, a wato tabbas cewa waɗanda suke masu saɓo za su yi bursuna a wuta, za su karɓa da hagu ne ta gaba, su kuma kafirai su karɓa da hagu ta baya. Dukka wannan nau'in guda biyu muna neman Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu.
Amin ya Allah.
A cikin wani littafi na Imamul Qurtubi, Abi Muhammad ko Abi Abdullah Ahmad ibn Muhammad al-Ansari al-Qurtubi, wato at-Tadhkira bi ahwalil mauta wa umuril akhirah sunan littafin kenan. Tunatarwa bi ahwalil mauta, game da yanayin matattu, wa umuril akhirah, da kuma al'amuran lahira, sunan littafin kenan. At-Tadhkira bi ahwalil mauta wa umuril akhirah. Littafi ne da in kana karanta shi ji za ka yi kamar kana cikin kabari, saboda irin yadda wato malam ya tattauna al'amuran yanayin alkiyama da za ta kasance, sai hankalinka ya tashi. A ciki na katso mana wata magana, ya yi wani babi, ku ji babin kansa tukunna, babin da ya yi ɗin. Ya ce babu ma ja a fi tatsayuri suhufi, babin da yake magana akan tashin da takaddun ayyukan mutane za su yi ranar gobe kiyama, inda al'ard, lokacin da aka zo ba wa mutane takaddunsu, wal hisab, lokacin da za a yi musu hisabi, wa i'ta'ul kutubi bil yamin, ranar da za a bayar da littafi da hannun dama, wa shimal, wasu kuma a ba su da hagu, wa man awwalu man ya'khudhu kitabahu fi hadhihi al ummati bi yaminihi, sannan kuma wane ne ma a cikin wannan al'ummar zai fara karɓar littafinsa da hannun dama, wa fi kaifiyati wuqufihim lil hisab, da kuma yadda za su tsaya a gaban Allah don a yi musu hisabi, wa ma yuqbalu minhum min al a'mal, da irin ayyukan da za a karɓa daga gare su, wa du'aihim bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim, da irin yadda za a kira kowa da sunan shi da sunan mahaifinsa, wa bayanu qaulihi ta'ala yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, da kuma bayani game da faɗin Allah ta'ala ranar da za a kirayi kowaɗanne mutane da jagoransu a bisa yadda muka fassara shi. Ya ce wa fi ta'azimi khalqil insan, da kuma yadda za a girmama halittar ɗan adam, alladhi yadkhulu an-nasa bihi an-nar aw al-janna, wannan ɗan adam zai shiga wuta da shi ko ya shiga aljanna. Abin da yake so ya ce, Wannan ƙirar da kuke gani ranar gobe kiyama sai an sake abin nan ɗinta, sai an canja ta, ta yi daidai da shiga wuta, sannan kuma da wanda za ta shiga aljanna ta yi daidai da shiga aljanna. Ba da irin wannan ƙirar za a shiga ba. Shine ce duk wannan babin zai tattauna akan shi. Ya ce wa zikirul qadi al-adil, da bayanin da zan yi akan alƙali adali, ya zai fuskanci kansa ranar kiyama. Ya ce wa man nuqishal hisaba uzib, da kuma bayanin cewa duk wanda Allah ya ma keke da keke ranar gobe kiyama to ya halaka. Duk wannan unwani ne malam, topic ne na babi guda ɗaya. So kaga wannan ma'ana kaman ka ce babu al'adhan, babin da yake magana akan kiran sallah. To duk abin da na karanto muku wannan a ƙarƙashin babin yake, ba a shiga karatun ba tukunna. An gane ko? So kun ga tun daga nan ka fara jin samfoti ɗin littafin ko? To na karanto mana wata magana ta zan kokarta insha Allah. Na karanto mana wata magana a ƙarƙashi malam ya kawo mana wata riwaya ta Imamu Tirmidhi, ya rawaito daga Sayyidina Umar ɗan Khattab. Sayyidina Umar ɗan Khattab yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi kafin Allah ya tirke ku zai muku hisabi. Yace wa tazayyanu lil ardil akbar, ku yi ado saboda ranar da za a kawo ku gaban Allah ranar karɓar littattafanku. Ku yi ado da me za ku yi ado? Da aiki na gari, ba da kaya ba. Domin in aka kawo ka gaban Allah ba magana kaya ake ba, wa yake ma da kaya a jika a lokacin? So ka yi ado da abin da zai sa ka zama kana da kwalliya a tare da kai, ka zama angon wannan ranar, in ji Sayyidina Umar. Ice fa inna ma ya khifful hisab, ice ku sani hisabi fara na gobe kiyama yana yin sauƙi ne alaman hasaba nafsahu fi duniya, akan mutumin da ya fara wa kansa hisabi tun daga duniya. Za ka fuskanci hisabi ne mai sauƙi in ka fara yi wa kanka. Ya ce a ta'ul Khurasani, Allah ya ji kanshi, yana cewa al'abdu yawmal qiyama, bawa rana gobe kiyama, inda wato me yuhasabu al'abdu yawmal qiyamati inda ma'arifihi. Hisabin da za a yi wa bawa ranar gobe kiyama za a yi shi ne a gaban waɗanda suka san shi. Hasan akwai tashin hankali. Yanzu idan mutum ya je aka kama yan sanda a garinsu ba, zai ji da sauƙi-sauƙi saboda ba wanda ya san shi, ko ba haka ba ne? Amma yanzu a ce a unguwarku da mutuncinka da suturarka a zo a ga 'yan sanda sun ci kwaikwaye ka sun sa maka ankwa, don girman Allah ya za ka ji? To ya ce to rana gobe kiyama hisabin da Allah zai yi, zai yi ne a gaban mutanen da suka san ka. Da haka wani yana ganin ka da sutura, wani yana ganin ka da kaza, wani yana ganin ka da kaza. A ranar Allah Maɗaukakin sarki zai nuna masa wane ne kai, waye kai. A duniya ne kai suke kallon ka haka, amma wane ne kai? Sai ya ce liyakuna ashadda alaihi. Allah zai haka ne saboda hisabin zai fi masa tsanani, saboda in aka ce za a yi maka wani abu a gaban wa'in suka san ka, to akwai damuwa, akwai tsanani, akwai bala'i a ciki. Sai ka ji an ce ni in a inda ba a sani ne ba a cire min riga ma a zane ni, ba laifi ba ne ko? Amma idan a inda aka san ka ne fa, ko zuwa aka yi aka bambaci sunanka aka faɗi wani abin aka jingina ka da shi, sai ka ji an zub maka da mutunci. To shine yake kai kawo mana hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, wanda Imamu Abu Dawud ya rawaito, yake cewa Sayyidatina Aisha wata rana manzon tana ta kuka. Sai manzon Allah ya ce, Aisha, me yake damunki? Me yasa ki kuka? Sai ta ce, ya Rasulullah, wallahi mutuwa na tuna, alkiyama na tuna. Irin Aisha ta tuna alkiyama tana kuka, kai ka san muna da aiki a gabanmu. Tambayar fa manzon Allah aka yi, aka ce duk duniya wa kafi ƙauna ya Rasulullah? Ya ce Aisha. Ita ce wadda tana ya mutu, yawunta ne yawun ƙarshen mutum na ƙarshe da ya haɗu da na manzon Allah. Falalolinta ba za su lissafi ba, amma ta tuna alƙiyama tana kuka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce masa, wallahi na tuna, wato manzon Allah, na tuna mutuwa ne, na tuna alƙiyama, na tuna wuta. Zakartu na shine nake kuka ya rasu. Sai ta ce, fa hal tadhkuruna ahlikum?
yawmal qiyama? Ni kan manzon Allah, za ku ma iya tuna iyalanku ko ranar gobe kiyaman nan? Wa take tambaya? Annabi Muhammad. Sai manzon Allah ya ce mata, amma fi thalathatin fala. Sai manzon Allah ya ce akwai gurare uku da la yadhkuru ahadun ahada. Ya ce wallahi Aisha, akwai gurare uku da ba mai tuna wani, har ni ɗin nan ba zan iya tuna ki ba, ke ma ba za ki iya, ba mai iya tuna wani a cikin bayin Allah, a cikin bayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ɗaya, manzon Allah ya ce na ɗaya, ya ce indal mizan, lokacin da mizani na awo. Kun san za a ajiye wannan kilo, ba irin namu ba, sai an ɗora mutum a kan shi, kai kanka sai an ɗora ka a kan shi kafin a ɗora ayyukanka, sai an ɗora ka kai kanka an ji nauyinka. Ya ce to a wannan gurin ba mai tuna wani har sai ya ji tukunna aikin shi zai yi nauyi ko zai ɗashi. Saboda yanzu ana so ne faman thaqulat mawazinuhu ce ta zo. Da haka gaba ɗaya hankalinsa yana kan aikin, gashi nan an tafi da shi za a ɗora, wanne ne zai rinjayi wani? Manzon Allah ya ce ba wanda zai iya tuna wani idan aka zo wannan gabar. Manzon Allah ya ce na biyu, inda ta tsayu, lokacin da Allah zai ba da umarni takaddu takadda shi ta je hannunsa. Manzon Allah ya ce ba mai tuna wani har sai mutum ya gani tukunna da hannun dama zai karɓi tashi ko da hannun hagu. Manzon Allah ya ce na uku, manzon Allah ya ce shine lokacin da za a ɗauko, za a jawo gadar siraɗi a ɗora ta a kan wutar jahannama don a zo a tsallake. Manzon Allah ya ce a nan ma ba mai tuna wani. Ya ce wa'innan guraren uku, ba uba ba zai tuna ɗansa ba, ɗa ba zai tuna ubansa ba, miji ba zai tuna matarsa ba, mata ba za ta tuna mijinta ba, uwa ba za ta tuna ɗanta ba, ɗa ba zai tuna uwarsa ba. To idan kuma ba a tuna wa'innan ba a cikin alaƙoƙi da suke na ɗan adantaka, wane ne kake jin a lokacin za ka tunano shi? Saboda haka manzon Allah ya tabbatar mata, ya ce a irin wa'innan guraren ba za a tuna kowa ba. To na ga ana nuna min lokaci yayi, na so in karanto mana wata magana da Imamul Qurtubi ya faɗa, amma mu yi haƙuri sai gobe zan karanto ta, saboda za ta ƙara ankarar da mu abin da yake gaba gare mu. Wallahi ɗan adam yana da aiki a gaban shi, aiki ne jajir a gabanmu. Saboda haka mu yi ƙoƙari iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun ci wannan jarrabawar, kuma mun gina wa kanmu abin da zai fishe mu ranar gobe kiyama. Duniya ko shakka babu mai ruɗu ce, in ta shigo sai ka tunanin cewa babu wani gida sai ita, amma kuma akwai abin da yake tafe da ita, kuma abin da yake yanzu nan ɗin za ka iya barinta ba tare da notice ba. Babban tashin hankalinta kenan. Da ana ba mutum notice zai shirya, to amma illar sai ana cikin tara ta ko ana cikin gogoriyo ɗinta fab. Yanzu 'yan takara nawa ne kuka ji sai ana dab da zaɓe gaba ɗaya ajali ya yi halinsa sun wuce? Wasu kuma an ci zaɓen ba a rantsar da su ba, sun tafi. Wasu an ci zaɓen an rantsar da su, sun tafi. Wani ya gama duk abin da zai yi na tara abin da yake fata na rayuwar duniya, yana tunanin ya zo ya zauna ya kuma fara amfanuwa da kayan shi. Allah ya ce ai lokacin ya ƙare. Saboda haka mu ɗauki wannan duniyar cewa matafiya ce, tafiya muke yi. So muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya hisabinmu ya zo mana da sauƙi ranar gobe kiyama. Duk abin da zai nauyaya mana kunnan aiki, kunnan awon ayyukan wato alkhairin mu, muna roƙon Allah ya datar da mu shi. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya albarkaci rayuwarmu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Ubangiji ta'ala ya yafe mana. Na manta kafin mu yi addu'a, aran ma jiya an turo da Tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Sunana Asma'u Sadiq. Ina masoyan wannan tasha ta Abu Yasir Institute. Ina gabatar muku da shirye-shirye na a wannan tasha mai albarka, kamar shirin Damata. Shiri ne da yake tattaunawa akan abin da ya shafi zamantakewa da mu'amala ta yau da kullum, don ganin an gudu tare an tsira tare. Da kuma shirin Mene Akai, ka kasance, ki kasance ɗaya daga cikin mai na a cikin shirin Mene Akai da Damata a wannan tasha mai albarka ta Abu Yasir Institute a YouTube channel ɗinmu, Abu Yasir Institute. Mun gode, mun gode.
Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma.